Tun bayan bayyanar wani guntun bidiyo mai saƙon 25 na su Aminu J Town wanda suke gulman Ahmad Isa, Ordinary President, shugaba kuma jagora a Brekete Family, al'umma ke ta ci gaba da martani da bayyana albarkacin bakin su. A ƙarshe wannan magana ta je kunnen Ordinary President, har kuma ya bayyana irin mummunan matakin da zai ɗauka akan Aminu J Town. Ordinary President ɗin ya ce idan iyayensa ba su masa tarbiyya ba, to lallai shi kuwa zai koya masa tarbiyya. Ya kuma ce idan har zai ɗauki mataki a kansa, zai ɗauki mataki ne mai tsauri, domin matakin da zai ɗauka wanda za a iya jin ciwo ne ko ma a rasa rai baki ɗaya.
Ina ganin saboda haƙurin da aka bani ban ɗauki mataki a kan Aminu J Town ba, shi isa wasu suka taso da rashin kunya. Yanzu da wayanda suka yi rashin kunya da waɗanda suka yi rashin ji wanda ma bai shafe ni ba, ƙasan nan sai mun gyara ta, arewan nan sai mun gyara ta, insha Allah rabbi ta'ala. Idan iyayenka ba su yi maka tarbiyya na ƙwarai ba, mu za mu yi maka tarbiyya. Idan baka tankwari ba, mu karya ka. Ana yar matasa suna ta iskanci a gari, an ƙyale su, ana kallon suna ganin kamar sun gagara. Na gaya muku, wani abun da hukuma za a yi, wani abun ba da hukuma ba, da hukuma za a yi. Ka zauna ka ja ma iyayenka, a ina ake wannan abin? Yanzu shawara nake nema, in ɗau mataki ko da kada in ɗauka? A miƙa musu abin magana. A sun ce kada, kun ce kada a ɗauka. In ɗau mataki? In ɗau mataki? Wai in ɗau mataki? Kuma mata kun yadda, kun yadda a ɗau mataki. To ba wannan ba, duk wani wanda ya taso ya yunƙuro ya irin wannan abun. So domin wasunsu suna yi ne domin a zo su samu view, su samu me ake ce mishi ne da Hausa, followers. Wasu kuma suna yi ne don an ziga su a ce ka tsokaniwa ne. To ni in ka tsokane ni, in na ga dama in ƙyale ka, in ban ga dama ba in ɗau mataki ko in ɗau matakai. Cikin matakan kana iya nakasa, ana iya jana'izarka, ba maganan ɓoye-ɓoye, ko ka nakasa ko ai jana'izarka. Domin na ga rashin kunya ya in za a gyara, in za a gyara.
Haka sauran mutane ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu. Mafi yawancinsu suna bawa Aminu J Town ɗin rashin gaskiya, saboda a cewar su Ordinary President bai ci masa ba, bai sha masa ba, bai taka masa ba, bai tsare masa komai ba. Amma saboda raini kawai ya shige ma Ordinary President ɗin hanci da kudindine.
Da Aminu J Town da Kilishi da ɗan baban Gawuna, idan har uwarku da ta haife ku, duk cikinku duk wanda uwar shi ba zina ta haife shi ba, musamman ma kai Aminu J Town da kake cewa ka zagi Ordinary President Ahmad Isa mai Brekete Family, ka zage shi, kai ka san babu abin da za a yi, ka zagi banza. Na rantse da girman Allah, na rantse da Rabbi samawati wal ard, duk abin da kake takama da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai waɗanda sun fika. Idan har ka cika arewacin Najeriya babu wani mara kunya wanda ya fika ko kuma iya wani iskanci wanda ya fika. Idan har uwar da ta haife ka ba zina ta yi ta haife ka ba, ka fito ka ƙara zagin Ordinary President, na rantse ma da girman Allah mu za mu ɗau mataki a kanka, ba Ordinary President ba. Idan har uwar da ta haife ka ba zina ta haife ka ba, da kai da Kilishi da ɗan baban Gawuna, idan har kun cika marasa kunya, duk wanda uwar shi ba zina ta haife shi ba ya fito ya ƙara wata magana makamance wacce kuka yi. Na rantse da girman Allah, duk abin da kuke takama da shi akwai wanda ya fi ku. Duk wanda uwar shi ba zina ta haife shi ba ya fito ya ƙara magana banza akan Ordinary President, sai mun ci gutsun uwar da ta haife shi, ko uban wa ɗaure muku gindi wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, abokanai arziki, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje ina son ɗan bada wani saƙo zuwa ga Aminu J Town. Aminu J Town, saƙon da zan bayar ba wani saƙo bane ba. Wanda zan fara da shi shine cewa Aminu J Town, dan tsinin gindin uwarka, dan mai cin uwarka, Dan mai ɗiga uwarka mani. Aminu J Town, dan tsibirin tsinin gindin uwarka. Aminu J Town, dan mai cin uwarka, dan gutsun uwarka, dan tattaɓa kunnen gindin babanka, dan mamanka. Aminu J Town, na ga cewa kai baka da kunya, saboda ana ƙyale ka kana yin abin da ka ga dama ko? Kwanaki ka sa an taɓa ma'aiki, ka sa an taɓa ma'aiki kwanaki ana ta zagin sa, duk mutane suka yi maka shiru, ba a kula ka ba. Kai kana ganin cewa kamar mutane ba abin da su iya maka, kai ka zama shege ko? Dan tsinin gindin uwarka. Yanzu kana maganar cewa wai ordinary president, ordinary president sa'anka ne dan mai cin uwarka? Ordinary president yayi kama da sa'anka dan mai cin uwarka, dan gutsun uwarka? Kamar yadda dan Hajiya ya gaya maka, awa 24 ta yau ordinary president kaɗan ya sa a kama ka, dan uban babanka, dan shegiya, dan daudu. Kai ba dan daudu ne, dan mai cin uwarka. Ka fito kai ta zage-zage a social media. Na rantse da girman Allah, Aminu J Town, da ranar da Allah ya haɗa ni da kai a Kano, sai na ci gutsun uwarka, sai na nuna ma kai ƙaramin ɗan iska ne, ɗan kutumar uba tsinanne. Ka zo social media kai ta takurawa mutane, kai ta takurawa mutane. An gaya maka cewa kai ba za a iya taka ka ba ne ba, dan mai cin uwarka. Kai wane ne kai, J Town? Wane ne kai dan mai cin uwarka? Na rantse da girman Allah, J Town, sai dai in ba mu haɗa kai a Kano ba, amma sai na ci butsun uwarka, sai na ci uwarka wallahi. Dan kutumar uba tsinanne. Ordinary president sa'anka ne? Abinda ordinary president yake yi, kai ka san irin taimakon da mutumin yake yi? Kun raina mutane, ku zo social media ku dinga gaya mutane maganar banza, wai ka zage shi ka ci lafiya, ka san ba abin da za a iya yi. Kana wani kwatanta cewa wai a container yake zama. To dan mai cin uwarka, kai na taka container? Dan kutumar uba tsinanne, ka ci mai cin uwarka. Allah ya haɗa mu da kai, wallahi sai na yi ma jakuna don gutsun uwarka. Irin abin da kake ba abin da ba mu iya ba, kallon ka kawai muke yi, in gaya maka. Dan kutumar uba tsinanne, zo kai ta damun mutane a social media. Har kwanaki ka sa aka taɓa ma'aiki, kai ne ka janyo duk abin da yake faruwa. To mu ba ma son mu dinga magana ne akan abin, mu dinga magana, saboda yawan magana akan wannan abun shine yake ƙara ƙona mana rai. Kawai duk wanda ya yi kawai mu mun san abin da za mu yi mai. Amma da yake kai da ƙiƙi ne, tsinanne, ɗan bora uba shege, na ma rasa kalan zagin da zan maka. Ka ci mai cin uwarka, J Town, sai mun ci gutsun uwarka. Na rantse da girman Allah, duk ranar da na haɗa kai a Kano sai ka ci gutsun uwarka. Dan mai cin uwarka. Duk abin da kake tunani mun iya shi, duk abin da kake tunani mu ma mun iya. Ina roƙon ƴan uwa, dan Allah dan Annabi, ku share ɗin wannan bidiyon domin ya kai ga wannan gurin wannan tsinannen Aminu J Town ɗin. Sai mun ci uwarka, sai mun koya maka hankali, tunda baka da hankali, dan shegiya. Ka ci gutsun uwarka. Allah ya haɗa mu da kai. Duk ranar da na san ka shigo Kano sai na ci gutsun uwarka wallahi. Allah ya sa mu haɗu. Dan kutumar uba tsinanne, ka ci uwarka, dan shegiya.
Wato jahilci fa in yi ma mutum katutu a jiki ba, sai dai kawai a bar shi da Allah, kawai a ta masa addu'a. A yi addu'a kawai, a roki Allah domin Allah ya masa ya fanshe shi. Because akwai matsayin da jahilci zai kai mutum wanda har ya zamanto kwakwalwan ya zama na akuya ko na kifi. So kwanan nan akwai wani bidiyo da ya fito na wa'yansu wanda ba su san ciwon kansu ba, suka fito suna gulman shi ordinary president, wanda har na ga ɗaya daga cikinsu ya fito ya yi bidiyo a gaggauce. Bidiyon dai bisa ga dukkan alamu neman ba da haƙuri yake yi, amma ya yi bidiyon a gaggauce irin ya gwada kamar shi baya tsoro ko ya ba da haƙuri ko bai bayar ba, amma dai at the end of the day bidiyon ba da haƙuri ne yake yi. But yet sai wani ɗaya daga cikin wanda kwakwalwan ya gama zama na akuya ga baki ɗaya, ɗaya daga cikin akuyoyin, sai shi ya fita kuma sai yana ɗaukan laifi yana ba mu wanda ya fitar da bidiyon ya posting. Shi bai ba ma abokansa da suka yi wannan munafurcin laifi ba, a'a, shi wanda ya zo ya fitar da bidiyon ya posting ne ya zo yana ba da laifi da cewa wai ai munafurci ne a yadda da kai, mene mene, a baka amana, waye mutu waye tashi, ka zo ka ci amana ka fitar da abin da aka baka na sirri. Wato shi laifin da yake bayarwa shine ba wanda aka yadda da shi har bidiyon nan ya zauna a hannunsa amma ya ɗauki bidiyon ya fitar, laifi a kansa yake sawa, ba laifi akan waɗanda suka yi gulman ba, a'a. Waɗanda suka yi gulman su ba su yi laifi ba, su shi babu ruwan shi da laifin da suka yi. Wanda ne bidiyon yake wurinsa ya ɗaukar da bidiyon ya fito shine mai laifi.
Ba za ka zo ka ce ma abokanka da suka yi munafurcin gashi gashi, a abin da kuka yi kun yi kuskure. Wancan ba damuwanka bane. Kai damuwanka wanda ya fitar da bidiyon ne. Da ba a yi gulman ba za a fitar da bidiyo ne, jama'a? Da ba a yi gulma ba da a samu abin da za a fitar?